Ƙaunarta Nake, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi yake yi, kafin kuma ya rungume ni gaba ɗaya a cikin jikin shi. Sai da na ji matsar da ya yi mini ta yi yawa kafin na fara mutsu-mutsun son ƙwace jikina. Saki na ya ci gaba da kallo na yana murmushi, sai kuma ya dungure mini kai ya ce, "Amma dai yarinyar nan a gaishe ki, yanzu abin farin ciki irin wannan ya same ki ki zauna kina kuka, ni wallahi duk tunanina wani abu na rashin daɗi ne ya faru, ko a nan ko daga can Jahun, amma sai na ji magana saɓanin tunanina." Turo baki ne gaba cikin shagwaɓa na ce, "Haba yaya, har yanzu fa Kausar bata cika wata 4 ba, kuma kawai sai a ganni da wani cikin fi sabilillahi, ni dai kawai ka bari mu je a zubar." Ai ban ƙarasa faɗin zubar ɗin ba ya miƙe a fusace ya ce, "Kar ki ce haka Zainab, kar ki ɗauka ban da hankali. Kada ki kuskura na ƙara jin makamanciyar wannan maganar ta fita daga bakinki. Haihuwar da na daɗe ina fata Allah ya bani yanzu ya bani har da ƙari, ba tare da tsimi ko dabara ta ba, shi ne za ki ce mu je mu zubar? To don ki sani ni ina son cikina, kuma ni ba butulu ba ne da Allah zai yi mini kyauta mai girma irin wannan na ce ba na so. Mata nawa ne suke neman haihuwar ido rufe Allah bai ba su ba, sai ke dan kin samu har kike da bakin cewa ba kya so? Wallahi tallahi kin ji na rantse, ban san me zan yi miki ba idan wani abu ya samu cikin nan, don haka ki kiyaye." Ya juya zai bar ɗakin. Cikin rawar murya na ce, "Yaya." Ko waiwayowa bai yi ya kalle ni ba ya fice daga ɗakin, tare da bugo ƙofar da ƙarfi. Abin da ya firgita Kausar ta tashi tana kuka. Ɗaukar ta nai ina lallashinta har sai da ta tsagaita da kukan kafin na yi breastfeeding ɗinta, ta koma barci. Kwantar da ita nai ni ma na kwanta a nan kusa da ita. Ko kayan jikina ban iya tashi na cire ba. A haka na yi wani irin barci marar daɗi. Kwana biyu yaya Injiniya na fushi da ni. Da ƙyar na samu ya sauko muka koma kamar da. Haka nan na haƙura ina ci gaba da rainon cikina, ina kuma ci gaba da shayar da Kausar, don watanninta ba su kai a yaye ta ba. Don ma Allah ya taimake ni ba na laulayi ko kaɗan. Lafiyayyen ciki na samu, don komai na samu ci nake yi ba na tsayawa zaɓe. Saɓanin haihuwar Kausar da naƙudar ta zo mini a gaggauce, wannan sai da na yini cir ina fama kafin can goshin magariba Allah ya taimake ni na haihu, bayan na gama galabaita, don tuni ƙarfina ya ƙare, don tun asuba ake abu ɗaya. Wannan karon ma mace na haifa mai kama da Kausar, don haka ita ma dai da babanta take kama. Kafin ki ce miye wannan asibitin ya cika da 'yan zuwa ganin bebi, don sun riƙe mu ba su sallame mu ba a ranar, sai washegari. Hajiya Babba ta ce a haɗa mata kayan Kausar ta tafi da ita, kada aiki ya yi wa Baba Suwaiba yawa, ga hidimarta ga aikin jego. A wannan haihuwar ma hidima sosai yaya Injiniya ya yi, kamar dai yadda ya yi a sunan Kausar. Ranar suna yarinya ta ci sunan Nana Ruƙayya. Wannan kwanan Ruƙayya 30 muka fara rubuta final exam ɗin da ta ɗauke mu har tsawon sati 3 kafin mu gama. Alhamdulillahi na kammala karatuna cikin nasara ba tare da na fuskanci wata matsala ba. All thanks to Yaya Injiniya da ya tsaya mini har na cimma matsayin da nake kai a yanzu, wanda banda Allah ya aiko shi cikin rayuwata ya tallafe ni, ba na jin ko kusa da nan zan iya kaiwa. Ranar induction ceremony ɗinmu bayan Baba da Malam Isa har da su Kawu Sa'idu sai da suka zo. Na karɓi license ɗina a ƙarƙashin Medical and Dental Council of Nigeria. Bayan an kwana biyu kuma na shirya na tafi Jahun don na kai musu Baby Ruƙayya su gani, tunda exam ɗin da na yi ya sa ban samu zuwa ba bayan mun yi 40. Wannan karon ƙin yarda ya mu yi sati, da ƙyar ya bar mu muka yi kwana 3 muka juyo. Daga nan ne na fara housemanship ɗina a nan asibitin Malam Aminu Kano na tsawon shekara guda. Bayan na gama kuma na tafi NYSC, inda da cuku-cukun yaya Injiniya da kuma marriage certificate da na yi, aka bar ni a nan garin Kano, inda na yi primary assignment ɗina a asibitin Murtala. Zuwa wannan lokacin yarana sun yi wayo, har an saka su a pre-nursery, don ɗaya Kausar ɗin har Ruƙayya girmansu ɗaya, shi ya sa ma aka saka su a makarantar tare. Sai da Ruƙayya ta shekara 3 sannan na haifi mai sunan Alhaji wato Mahmud, muna ce mishi Abid. A daidai wannan lokacin ne kuma yaya Injiniya ya gama ginin gidan da za mu koma. Abin da ya zo mini as a surprise, don ko a hira bai taɓa faɗa mini cewa yana gini ba, sai dai kawai ya ce na shirya zan raka shi wani wuri. Sai gani nai ya yi fakin a ƙofar gidan da ke gaban namu kaɗan, babu nisa.
Har ina cewa ashe ma unguwar ba wata mai nisa ba ce. Ya ce i. Sai da muka shiga muka zagaye ko'ina na gani shi ma tsarin shi irin na wancan gidan ne. An yi furnishing ko'ina da kaya masu kyau na alfarma, har ɗakunan yara duk an shirya da gadajen kwanciya, daidai shekarunsu. Sannan ya miƙo mini makullan gidan tare da ce mini, "Na gode ƙwarai da kawaicinki Zainab. Na san kin yi haƙurin zama a ƙuntace a muhallin da na ajiye ki tsawon wannan shekarun. Ba ki taɓa magana ba ko a fuska, ba ki taɓa nuna zaman ya ishe ki ba, ko ya dame ki. Duk kuwa da cewa a takure kuke rayuwa daga ke har 'ya'yanki. Na so ƙwarai tun kafin ki haifi Ruƙayya na yi miki ginin gidanki daban, sai dai Allah bai nufa ba, sai wannan lokacin. Wannan gidan naki ne ke da 'ya'yanki. Ko da ta Allah ka kasance baya daga cikin abin da za a sanya cikin gado, don tuni na sanar da su Alhaji hakan." Hawaye kawai ke zirarowa daga cikin idanuwana, tsabar farin ciki, don ko da wasa ban taɓa kawowa zai yi hakan cikin raina ba. A sukwane na shige cikin jikin shi na hugging ɗin shi, don na ma rasa wacce irin godiya zan yi mishi. Bayan kwana 2 muka tattara kayan sakawar mu muka yi packing zuwa sabon gida, don komai da za mu buƙata an riga an saka, don haka suturunmu kawai muka ɗiba. Yara sai murna suke yi, tunda na faɗa musu Daddy ya gina mana sabon gida za mu tashi daga nan. Kafin mu tafi dai na shiga wajen Badi'a don yi mata sallama, duk kuwa da ba harkar juna muke shiga ba, don sai a shafe watanni ɗayarmu ba ta saka 'yar uwarta a ido ba. Ko da na shiga tana zaune ita da 'yan uwanta a falon ƙasa. Daga tsaye na ce mata ina yini, duk kuwa da ban saka rai da za ta amsa gaisuwar ba. Ni ma kuma ban jira amsawar tata ba na ce, "Dama shigowa ne don yi miki sallama. Insha Allah za mu yi moving zuwa wani gidan." Wani matsiyacin tsaki ta saki kafin ta ce, "Ina ruwana da tashin ki da za ki shigo mini wuri, ga shi nan daga shigowarki har ƙamshin wurin ya canza da wari irin naku na matsiyata. Dalla malama ja jiki ki fita ki bani wuri, kuma bar ganin na ƙyale ki kina ta haihuwar tarkacen 'ya'ya, duk ranar da na waiwaye ki sai kin raina kanki, don sai na mayar da rayuwarki abar kwatance. A ranar za ki san cewa ni Badi'a ba kanwar lasa ba ce ba, ba a haifi matsiyaciyar da zan yi zaman kishi da ita ba wallahi." Kamar na yi tafiyata kada na tanka mata, sai kuma na ji ba zan iya yin hakan ba, don sai ta yi tunanin ko tsoronta nake ji, ya sa na kasa mayar mata da martani. Ko ba haka ba kuma ya kamata ta san cewa na san duk abin da take yi. Don haka na ce, "Ai tun da baki samu nasara a kaina tun farko ba, to da izinin Allah ba za ki taɓa cin nasara a kaina ba. Ina son ki sani, ni da Allah na dogara, don haka shi zai yi mini maganin duk wasu ƙulle-ƙullenki, kamar yadda ya tarwatsa waɗanda kika yi can baya, haka zai yi ta tarwatsa waɗanda za ki yi a gaba ma. Kuma da kike batun zaman kishi ai kin makaro Badi'a, don kuwa ko a yau na bar gidan nan na kafa tarihi, tunda kuwa na haifi 'ya'yan da duk kika kalle su sai kin tuna cewa kin zauna tare da uwarsu, kuma kun yi sharing mijin da kike ganin babu wata mace da ta isa ta raɓe shi bayan ke." Daga haka na juya na yi ficewata, na bar ta da ɓacin ran da maganganuna suka jefa ta a ciki. Ban taɓa lura cewa a ƙuntace nake rayuwa a wancan gidan ba, sai yanzu da na mallaki wadataccen space tukunna. Ko yaran ma walwalarsu ta ƙaru matuƙa, don yanzu suna fita waje su yi wasa. Ga shi dama an zuba musu kayayyakin wasa, saɓanin da da muke ƙunshe su a cikin gida, duk don gudun fitina. Tunda duk suka fita Badi'a ta gansu ta dinga masifa da bala'i kenan, tana cewa sun dame ta da hayaniya, ko ta ce sun yi mata wata ɓarnar, don haka na hana su fitar ma gaba ɗaya. Idan ba school ko Islamiyya za su tafi ba, to kullum za ka same su a cikin gida ne. Kwana bibbiyu muka ci gaba da yi a tsakaninmu, sai dai duk ranar da bai kwana a nan ba yana fitowa daga masallaci sallar asuba zai zo ya duba mu. Haka nan duk dare sai ya zo ya duba mu, kafin ya tafi ya kwanta. Yau da wuri ya baro ofis saboda zazzaɓi da yake neman kama shi, don haka ya ga gara kawai ya dawo gida ya kwanta ya huta, don ya san har da gajiya ma ya sanya mishi zazzaɓin. Sai dai kuma bai iske Badi'a a gida ba, don yau ɗin a gidanta yake. Shi ya rasa yacce zai yi ya hana Badi'a wannan yawon nata na tsiya, tunda dai ita ba aiki take yi ba ba kasuwanci ba, sai tsinannen yawo a gari. Gashi ya yi faɗan ya koma lallashi da nasiha, har ya gaji ya zuba mata ido, don ba ta da alamar dainawa.
Har ya yi wanka ya ci abinci, bayan nan ya fita masallaci sallar la'asar. Daga nan ya ƙarasa gidan Zainab, sai ya iske ita ma bata dawo daga ofis ba, yaran kuma sun tafi makarantar Islamiyya, don haka sai bai zauna ba ya juya ya koma can gidan. Sai wajen 8 sannan ta dawo. Yana jin lokacin da ta shigo tana ce mishi, "Amma dai ba bacci za ka yi ba ko, don na ga ka kwanta tun yanzu?" Ko ɗaga kai bai yi ya kalle ta ba, don takaicinta da ke cin zuciyar shi. Zama ta yi a kan gadon daidai saitin ƙafafuwan shi ta miƙa mishi takardar hannunta. Sai da ya kalle ta tsaf kafin ya ce, "Ta miye wannan ɗin?" "Haha, to ka karɓa mana ka gani," ta ce still hannunta riƙe da takardar tana miƙa mishi. Karɓa ya yi yana karantawa. A tunanin shi babu wani abu da Badi'a za ta yi da zai ba shi mamaki. Sai yau ya tabbatar da ashe dai bai gama sanin ta ba har yanzu. Print out ne na admission letter daga Oxford University da ke birnin London, inda za ta yi Masters in Business Administration. Maida mata ya kafin ya ce, "Na gani. Sai dai ina so ki sani idan har ni ke auren ki to ban yarda da fitar ki wata ƙasa karatu ba." Tashi tai za ta fara mishi hayagaga ya ɗaga mata hannu ya ce, "Da Allah ba na son hayaniya. Ni dai na gama magana, dan ba zan tsaya ina ja in ja da ke ba, tunda duk yacce na kai da faɗa miki ba ji kike yi ba. Ni ba zan hana ki karatu ba, amma ki nema a ƙasar nan. Idan kuma kina ganin lallai ne sai kin fita waje karatu, to ba da aure na ba." Kamar za ta yi mishi magana sai kuma ta fasa, ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin. Bayan ta bugo mishi ƙofar da ƙarfi, kamar mai shirin ɓallawa, don har sai da ya dafa goshin shi gashi yana fama da ciwon kai. Fitarta daga ɗakin babu daɗewa sai ga kira daga mahaifinta. Murmushin takaici ya yi don ya san dalilin kiran. Ya amsa wayar cikin girmamawa da nuna tsantsar ladabi ya gaishe shi. Bayan sun gama gaisawa sai cewa ya yi, "Yanzu Badi'a ta kira ni ta ce wai ka ce ba za ta tafi yin masters ɗinta ba, bayan har admission ta samu." A ladabce ya ce, "I Daddy, na ce ban yarda da tafiyar ta wata ƙasar karatu ba, alhalin makarantunmu na nan ma ana yi. Bayan haka kuma ba ta sanar da ni ba kafin ta nemi admission ɗin, hasali ma sai shigowarta da daren nan sannan take faɗa mini. Don haka ne na ce ba za ta ba, tunda dai ba zaman kanta take yi ba zaman aure take yi." Daddy ya ce, "Kai saurare ni nan ka ji, ba ka da ikon hana Badi'a tafiya karatu, don taƙamar kana aurenta bayan ba da kuɗinka za ta yi karatun ba. Idan kuma don tafiyar da za ta yi ta barka ne, ni zan ɗauki nauyin tafiyarka, zuwa da dawowa da kuma accommodation duk sanda ka ji ra'ayin ganin matarka. Na san dai ba zai wuce dalilinka na ƙin amincewa da tafiyar tata ba, don kada ta yi nesa da kai ne. To kada wannan ya dame ka. Duk lokacin da ka ji kana son ganin matarka, magana kawai za ka yi, ni zan ɗauki nauyin tafiyarka. Ko kwana nawa za ka yi har ma da kuɗin kashewa duk zan baka." Zuciyar Ismail kamar ta fashe don baƙin cikin jin zantuttukan da ke fitowa daga bakin surukin shi. A daƙile ya ce, "Kada ka damu Daddy, idan har ina da ra'ayin tafiya ba sai ka ɗauki nauyina ba, don alhamdulillahi ni ma ina da abin da zan iya ɗaukar nauyin kaina har na je na dawo, ba tare da na takura ba. Ra'ayin hakan ne dai ba ni da shi." "To na ji, amma dai ka sani Badi'a za ta tafi karatu nan da kwana 2, don kada ma ka ce ba a faɗa maka ba." Bayan sun gama wayar ya ɗago ya kalli Badi'a da tun fara wayar shi da mahaifinta ta shigo ɗakin ya ce, "Kin kira Daddy kin kai ƙarata, sai dai ki sani, har yanzu ina nan akan maganata ta babu inda za ki je, idan kuma har kin matsa to ki sani sai dai ki zaɓi ɗaya cikin biyu, tafiya karatu ƙasar waje ko kuma aurenki, don ni ba sakarai ba ne da zan bari ki yi ta yawo duk sanda ta raya miki da aurena a kanki." Daga haka ya juya ya yi kwanciyar shi, ba tare da ya ba ta ƙofar da za ta kawo mishi wata maganar ba. Ga mamakin shi bayan kwana 2 lokacin yana ofis, sai ga saƙon text message ɗinta ya gani, tana sanar mishi ya yi haƙuri amma ita ta tafi, don ba za ta iya bari admission ɗinta ta tafi a banza ba. Ni dai ina gefe ban san me ke faruwa ba, sai ganin shi na yi yana ta shigowa da akwatunan kayan shi. Ban dai tambaye shi dalili ba, amma na taya shi shigar da kayan bedroom, har ma na shirya su cikin closet. Bai ce mini ba, ni ma kuma ban tambaye shi ba. Sai bayan kwana 2 da na ga baya da alamar tashi ya tafi can gidan, na ce, "Hala Badi'a ta yi tafiya ne, na ga baka da alamun tashi ka tafi, gashi har dare ya yi, ina so zan rufe gida." Sai cewa ya yi i, don haka ban ƙara magana ba na dai tashi na rufe gida, tunda na san ta da yawan yin tafiye-tafiye, sai ban kawo komai a cikin raina ba.
A washegarin ranar da Badi'a ta tafi ne Ismail ya sallami dukkan ma'aikatan gidan, bayan ya biya su albashinsu na wata 3 a gaba, tunda wacce ya ajiye su don ita ba ta nan, bai ga amfanin ci gaba da zamansu ba. Mai gadi kawai ya bari sai mai sharar compound da ban ruwan flowers. Makulli
ya sa ya kulle ko'ina na gidan ya tafi. Tun ina kasa kunnen jin ya ce mini Badi'a ta dawo zai koma wurinta, ganin an yi wata ɗaya da tafiyarta har aka yi wata 2 aka yi 3 shiru, duk kuwa da bata taɓa daɗewa irin haka ba idan ta yi tafiya, har na gaji na watsar. To idan ban da saka kaya uku ma ni ina ruwana da tafiyarta. Kasancewar yau weekend ya sa ban tashi da wuri ba, tunda su ne kaɗai ranakun da nake samu na ɗan huta. Na san Baba Suwaiba da Rahina za su kula da yaran, don haka ban cika damuwa a kan sai na fito da wuri ba. Ban sauko ba sai kusan ƙarfe 10 na safiyar, a lokacin nan kuwa na yi wanka na shirya, cikin ɗinkin gown pepper lace kalar sky blue, sai ɗan siririn aiki da aka yi daga wuyan rigar. Babu wata kwalliya a fuskata baya ga powder da na shafa, sai lip balm da na goga a lips ɗina, sai ƙamshin turarukan da na yi amfani da su kawai ke tashi a jikina. Tuni na samu Rahina ta haɗa wa yaran abinci, sun ci har ma an yi musu wanka, an shirya su sun fice waje, suna wasa, don haka kicin kawai na wuce don haɗa mamu breakfast ɗin. Sai da na shirya komai a kan tebul kafin na koma sama, don na duba ko Ismail ya tashi, tunda na san akwai tafiya a gaban shi. Ina shiga na tarar da shi yana shiryawa cikin ƙananan kaya. Ƙarasawa na yi kusa da shi na ƙarasa mishi saka maɓallan. Na ɗauki turare na fesa mishi. Tare muka sauko don yin breakfast. Bayan mun gama ne na tura Rahina ta kira yaran don su zo su gaida babansu. Da gudu suka shigo har Abid da tafiyar shi bata gama yin ƙwari ba, ya sa rigima wai sai Rahina ta sauke shi ya taka da ƙafafuwan shi. Gaba ɗayansu suka zube a jikin shi suna cewa, "Daddy ina kwana? Lafiya lau yaran Daddy, an tashi lafiya?" Ya ɗauki Abid ya ɗora a cinyar shi. Ni dai ina daga gefe ina kallon yacce yake hidima da yaran shi, ni har mamaki nake yi. To masu saurare, bari mu dakata.